Masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsaf domin sauraron wasu 'yan takaitattun bidiyoyi game da kuma wasu 'yan sautukan murya da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Wanda dai da farko dai za dai ku ji irin yadda ɗaya daga cikin waɗanda suke yi wa 'yan ta'adda ko kuma ce 'yan bindiga safaran muggan makamai a cikin zuwa ƙasar ta Nijar da kuma yin safaran su, suna ɗauko su suna kai su a cikin jihar Tawa, suna gudanar da munanan ta'addanci da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Sai dai ku ji irin yadda ya bayyana akan cewa ya tuba, kuma kazalika yana kiran 'yan uwansa da su masu tuba, kamar yadda za mu sako muku cikakken rahoton da kuma irin sautin murya game da wasu irin tone-tonen asiri wanda ya yi, wanda tabbas masu sauraro, in ku gama saurara, don Allah za mu so da ku sharing domin 'yan uwa su ma su ji irin wannan rahoto da Giro 24 TV ta kawo muku shi a daidai wannan lokaci. Kamar yadda abubuwa da dama suke ci gaba da ƙara rincaɓewa a yankin yammacin Afirka, wanda dai sojojin Nijar suna iya bakin ƙoƙarinsu. Sannan kuma haka zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar Nijar ɗin. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken sautin muryan, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Amma mutanen Tawa, ina neman afuwarku. Wallahi tare da ni an kai ta ka hare-hare wanga. Tare da ni an kai ta ka hare-hare wanga. Ni insha Allah, a inda Allah ni na tuba. To da sun ka ce kun ka roƙi gwamna ya ce ya yahe min, insha Allah zan hito in bidiyo in nuna kaina. Da wannan ba tozarci na ko kaskanci ba. Insha Allah. Isiya Tako, Bali, Kalla, Isu, Muhammadu, Mustapha. Isiya Tako, kai gemin zogi kake. Gemin zogi kake. Ni ina magana, ka san ko ne na ake magana. Ka san ke ko ne ake magana, ɗan hajiya a sunana. Ni ɗan hajiya, ni ke magana Isiya. Amma mu da ɗauko 'yan ta'adda, mu tai musu gida hayya. In mun ga akwai iko, mu ce musu akwai iko. In akwai iko, mu ce musu akwai iko. Mu sauko bindigogi cikin adaidaita, cikin ƙasa adaidaita muka sauko bindigogi. Duk in an ga ɗan adaidaita cikin garin Tawa, a zan binciken cikin ƙasa adaidaita shi, in ba ana ganin bindiga ya ɗauko mutane ba. Kuma surtu mutanen da ke hitowa da daji, su hito da daji su zaka Taza, har su shigo cikin garin Tawa. 'Yan adaidaita da taya suna garawa bakin wajen Audu. Isiya Tako, ka san su, kai ka ba su barnamus sawa. Amma ka yi tsoron Allah. Yanzu kai, dan ka kai maci amana, kuma yanzu harin da an kai a Ifar ka mance da shi. Ka mance da shi. Nawa an ka ba ku? Miliyan 4 an ka ɗauka an ka miƙa muku. Kun kai ta gida 'yan ta'adda, kuna ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kuna kawo su, kuna kawo su cikin Malala. Ɗaya bayan ɗaya kuna kawo su cikin Malala. Sai da ta cika, sa'an nan kun gaya musu ga lokacin da gari shi ka so muku, lokacin da iko so abin gashi. Haka an kai ko ba haka an kai ba? Ha? Da kai da ɗan hajiya kun kai ga magana. Isiya Tako, cikin gemin zogi kake. Kai ma ɗan ta'adda na. Da haka an ce gemin zogi akwai 'yan ta'adda. Akwai 'yan ta'adda. Wallahi, tallahi, summa tallahi, Isiya kai ɗan ta'adda na. Kuma kai macuci na, kuma kai azzalumin ƙasa na. In kana so ka sha da wagga magana ka gani. Wagga magana ka san kowa ke magana yanzu. Ka san kowa ke magana, Isiya. Ka san kowa ke magana. Na yi bidiyo ta farko. Ba ta kai inda na kasanta ba. Amma ka san kowa ke magana. Yanzu gashi kasa, ni ba zan iya in ta in ga ma'aihwana ba. Sai dai ita ɓoye-ɓoye. Wai kai kun sha. Mun ci wancan kuɗi. Wa'anga 'yan ta'adda da kun shigo da su yau, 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 dan ka magana yau. Yau, yau, yau. Wa gabi da wanda gane ta tura ta yau, yau, landi yau kun shigo da 'yan ta'adda cikin garin ga na Tawa. Kun shigo da su. Kun shigo da 'yan ta'adda cikin garin Tawa. Ko ba haka na, kun shigo da 'yan ta'adda yau, mutum takwas kun shigo da su. Ai kuna da réseau, har Maraɗi kuna da réseau. Ko ba haka na ba, har Maraɗi kuna da réseau. Mutanen da shigo wajen Diffa, wajen Dosso, duk da gidansu su shigo. Ai ba da kar suka shigowa ba. Da ta a koma su ɗauko su da Dosso su kasu yankin Konni, da yankin Konni a kasu Barigishiri. Ko ba haka na ba? Haka na ko ba haka na ba? Wai sai ka ce mutane kai ba da kai cikin ta'addanci. Wallahi har da kai cikin ta'addanci, Isiya Tako, har da kai cikin ta'addanci, kai ma ɗan ta'adda na.
Wagga bidiyo ana so an gane ta a tura ta, kuma zai ma bidiyo har uku insha Allahu rabbi. Dan kwantikin da ni liƙe shi na an kai. Ko wanga kwanta na buɗe shi na ba suna na ba.
Alhaji, nace suna jira ne fa, baka duba ba, dan na duba message na baka buɗe ba.
Wallahi tun ɗazu fama nake ta yi, har yanzu fa abin bai sauka ba fa. Ina zuwa, bari in duba dai in gani.
Yaya, lafiya ko? Tun daga gidan nake jin muryarka.
Wallahi kaya ne Imran ya tura min, kuma har yanzu in gaya maka waya ta ki budewa. Na sa data har sau uku amma abin ya ki budewa.
Yaya, ina gidan nan kuma ina da Cash Peso, kake da matsalar data.
Cash Peso?
Menene shi?
Application ne da suke sai da data mai sauƙi kuma mai inganci, sannan tana da ƙarfi. Bari ma ka gani, bari in tura ma.
Wallahi tallahi data tana da ƙarfi. Wai menene sunan shi kace?
Cash Peso.
To ni ma daga yau na zama Cash Pay.
To ya Shamsu, a ina za mu samu application na Cash Pay Soap ɗin nan?
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Cash Peso.
Za ku iya samun katin kira na kowane irin layi.
Ko kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya mai da shi kuɗi.
Sannan a manhajan Cashpay babu charges idan kun sa kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki. Za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar WAEC ko NECO. Za ku iya cable TV sub.
Muna da ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen ku.
To masu sauraro, kamar dai yadda kuka saurara kenan, kamar yadda Giro 24 TV ta tsinci sautin muryan yana yawo a kafafen sada zumunta. Yasa dai muka ga ya dace da mu kawo muku wannan sautin murya domin ku ji, kuma kazalika dai kun dai ji irin kalamai da yayi game da kuma irin yadda ya kira sunan waɗansu waɗanda suke waɗannan munanan aika-aikan tare. Kun dai ji ya bayyana akan cewa nadama ce ta sa shi ya fito yayi irin yake irin waɗannan bayanai. Yasa dai masu sauraro muke so mu saurara mu ji daga gare ku, mu ji irin naku ra'ayoyi, musamman ma kan kalaman da wannan yayi akan ta'addancin da suke aiwatarwa a yankin jihar Tawa. Dama dai gwamnatin Nijar ta jima tana bayyanawa, haka zalika da Giro 24 TV su ma sun jima suna bayyanawa, musamman ma irin yadda Giro 24 TV ke ci gaba da ƙara kira ga ɗaukacin al'ummar Nijar akan cewa su ci gaba da taya gwamnatin Nijar da addu'o'i, domin fa tabbas akwai munafukai waɗanda da su ake haɗa baki ake cutar da ƙasar Nijar, amma kuma za su nuna kamar suna ƙaunar Nijar, alhalin kuma da su ake haɗa baki ake cin mutunci da kuma tarwatsa Nijar, kamar yadda Abdurrahman Tchiani ya jima yana irin wannan zarge-zarge, wanda a zargensa har da kwanakin baya ma ya taɓo wasu batu akan yankin Najeriya, akan cewa akwai wani yanki a yankin Najeriya da aka ware 'yan ta'adda suna cin karnukan su bawa babbaka, kuma waɗannan 'yan ta'addan suna garzayowa har zuwa Nijar, da kuma irin zarge-zarge da yake yi wa Benin. Domin yanzu iya wannan kalamai da kuka ji daga bakin wannan da ya fito ya bayyana, za ku gaskata maganan da irin Abdurrahman Tchiani yake faɗa akan cewa tabbas akwai munafukai a cikin gida waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban Nijar, wanda hakan ne ma ya sa gwamnatin Nijar ɗin ta fitar da dokar akan cewa duk wanda aka kama da hannu gurin haifar da tashin hankali ko kuma yana haɗa baki da 'yan ta'adda, to fa tabbas za a ƙwace masa rigar 'yanci na zamansa, cikakken zamansa na ɗan Nijar, zai zama ba ɗan ƙasar Nijar ba ne. Kamar yadda dokan ma ta riga ta fara aiki, inda tun a kwanakin baya an tuttuɓe ma wasu wa'innan rigan zama cikakkun 'yan ƙasar ta Nijar, wanda tun a wancan lokaci wasu suna ganin cewa kamar Abdurrahman Tchiani ya shigo da hanyar da zai kuntata wa al'umma, alhalin kuma sun shigo da hanyar ne da za su yi gyara. Domin fa tabbas dama an ce sai da ɗan gari ake cin gari. Ko a naku tunanin, wannan ta'addancin da ke addabar wasu yankuna a yankin Nijar wanda yake ci har yanzu yake cinyewa, shin a naku tunanin iya 'yan ta'addan ne, babu bakin wasu munafukai 'yan cikin ƙasa a ciki? Shi yasa dai ake so a koda yaushe a ci gaba da yin addu'o'i. Haka zalika dai a irin ƙoƙari da Nijar ɗin take yi domin ƙara tabbatar da wadataccen tsaro, in ba ku manta ba, kwanaki kaɗan bayan taron haɗin gwiwa tsakanin Benin da Cote d'Ivoire da kuma Faransa wanda aka yi a can Kwatano domin daƙile matsalar tsaro, babban hafshin sojojin ƙasa Janar Mamani Sani Kyo ya kai ziyarar aiki a can Gaya. A ziyarar da ya kai, babban hafshin rundunar sojojin ƙasa Janar Mamani Sani Kyo ya mai da hankali kan wani katafaren filin gina barikin soja na zamani da ake yunƙurin ginawa a cikin ƙasar ta Nijar, wanda hakan zai ƙara taimakawa gurin horar da sojoji da kuma ƙara tabbatar da wadataccen tsaro a cikin ƙasar. Daga bisani ya ziyarci rundunar tsaro ta soja da aka girke a gadar Gaya Malanville. Wannan na zuwa ne mako guda da taron haɗin gwiwar Benin, Cote d'Ivoire da kuma Faransa. Sai dai a cewar Haruna Hanci, ɗan asalin yankin na Gaya, wannan ziyara ta kwantar musu da hankali sannan kuma ta ƙara ba su ƙarfin gwiwa.
Ziyarar dai tamkar jefa tsuntsu biyu ne da dutse guda, a cewar Sule Umaru, madugun farar hula masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da kuma tabbatar da kyakkyawan shugabanci, kamar yadda ya bayyana kan cewa tabbas fa wannan tamkar an jefa tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Baya ga Gaya, Janar Kiwo ya wuce garin Tanda mai nisan kilomita 20 daga garin na Gaya, da shi ma ke fama da matsalolin tsaro, inda a can ma ya jinjina wa sojoji da suke aiki a yankin. Daga nan kuma ya wuce yankin Bumba tare da tattaunawa da rundunar tsaron yankin domin ƙara tabbatar da wadataccen tsaro da kuma kawo zaman lafiya mai ɗorewa, wanda al'ummar wannan yankin sun yi matuƙar gagarumin nuna farin cikinsu da kuma jin daɗinsu a irin ziyarar da ya kai. A cewar Musa Madubo, wani mai nazari kan harkokin yau da kullum, ya ce wannan ziyara za ta daɗa ƙarfafa gwiwar sojoji da suke a bakin daga a kan iyakar Gaya da Benin. Sai dai a cewar Alpha Musa, ya kamata sojoji su haɗa kai da al'umma domin hakan zai iya daƙile matsalar tsaron da ake fama da ita a yankin. Kawo yanzu dai an ƙara ƙarfafa matakan tsaro a kan iyakar Nijar da Benin ta hanyar baza sojoji waɗanda suke cikin shirin ko ta kwana saboda gudun abin da zai je dawo. Jim kaɗan dai bayan da aka yi taro tsakanin wato ƙasar ta Cote d'Ivoire da Benin da kuma ƙasar ta Faransa, inda tuni dai gwamnatin Nijar ɗin ta ƙara tsaurara matakan tsaro a bakin iyakokin ƙasashen nasu, saboda har yanzu dai akwai zarge-zarge mai ƙarfi da gwamnatin Nijar ɗin take yi wa Cote d'Ivoire da kuma ƙasar ta Benin, musamman ma da yadda ƙasar Benin ɗin take maƙwabtaka kud da kud, inda ta haɗa boda ta ma'ana ta haɗa iyakar ƙasa tsakaninta da ƙasar ta Nijar ɗin, wanda kuma har yanzu dai akwai wasu zarge-zarge da gwamnatin Nijar ɗin ke ci gaba da yi wa gwamnatin ƙasar ta Benin. Haka zalika dai gwamnatin Nijar ta buƙaci ƙarfafa amfani da kayan gida a cikin ƙasar ta Nijar. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta hanyar ministan kula da harkokin kasuwanci ta ɗauki ƙudurin da zai baiwa kayan da ake ƙerawa ko sarrafawa a cikin ƙasar ta Nijar hanyar tilastawa kamfanonin gwamnati ko ma'aikatu amfani da kayan, wanda suka bayyana kan cewa hakan zai ƙara sa kayan da ake sarrafawa a cikin gida ya fara ɗaukaka. Tuni dai a wani taro ne da ya haɗa ministan kula da harkokin kasuwanci na ƙasa da 'yan kasuwa manya da ƙanana na ƙasar ta Nijar, aka tattauna batutuwan da suka shafi dafawa 'yan kasuwa na cikin gida da yadda za su samar da kamfanoni kuma su ɗauki mutane da dama aiki a cikin gida. Kuma wannan batu na haramta wa ma'aikatan gwamnati siyo kayayyaki daga waje idan har ana yi a cikin gida na daga cikin wannan tsari, wanda hakan zai ƙara bunƙasa tattalin arziki, kuma kazalika hakan zai ƙara wa kamfanonin cikin gida ƙwarin gwiwa gurin ci gaba da amfani da wurin ci gaba da ƙirƙiro abubuwa da dama waɗanda za ci gaba da amfani da su ne da kullum a cikin ƙasa. Da yake magana dangane da wannan mataki da gwamnati ta ɗauka, Alhaji Yakuba Ɗan Maraɗi, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyoyin 'yan kasuwa na ƙasa, ya ce yanzu ta rage ga 'yan kasuwa manya da ƙanana su dubi yadda za su haɗa kai domin cin ribar wannan mataki don ci gaban harkokin kasuwanci da masana'antu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Matakin dai na gwamnati ya kuma kira ga 'yan kasuwa da sauran masu zuba jari da su yi huɓɓasa wajen ganin sun bunƙasa harkokinsu na kamfanoni ta hanyar sarrafe-sarrafe. Ismaila Adamu Haruna, matashi da ke ayyukan noma kamar na shinkafa, rake da marogo, ya dubi wannan mataki na gwamnati kuma ya yaba sosai, duk da cewa akwai ƙalubale. A fuskantar masu sharhi irin su Habila Rabi'u, matashin ɗan siyasa da ke da burin ganin an samu babban sauyi na ci gaba, ya ce lalle an yi sakaci mai yawa a baya. Abin jira a gani dai shine matakin da su kansu 'yan kasuwa, musamman masu hannu da shuni, za su ɗauka wajen ganin sun girka manyan masana'antu da ka iya tallafawa ƙananan masana'antu da matasa ke ƙirƙirar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma tabbas dai wannan hanya, matuƙar idan 'yan kasuwa da masana'antun cikin ƙasar ta Nijar za su mai da hankali, to fa tabbas hakan ba ƙaramin kawo ci gaba mai ɗorewa zai yi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar.